Kai, ni ce kai da talle, wai halan motar gabata da jiniya. Don Allah ni ma kai min jiniya. Tsaya, tsaya, tsaya. Salamu alaikum, mai shayi. Akwai kwai? Nawa yake? ₦10? To hwasa guda.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka da shigowa filin Daga Bakin Ka Show.
Barka.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu san cikakken sunanka?
Sunana Kwamar Salim Shehu Gorugo. Ni dan marigayi Gorugo. Na hito daga jiha mai tsarki, muminar jiha, wato jihar Zamfara.
Muminar jiha.
Ah, sosai ku.
Ita Zamfara.
Abu koyi ga sauran jihohin Najeriya.
Ita Zamfara.
Sosai ku.
Ba a Zamfara bane ake wannan?
Eh to, ai shi azamanta mumin.
Ok, yasa zan mumina.
Ah, sosai ku, ai abubuwan da aka yi na Allah ka saukar da abubuwa ko da za mu taya can mu taya lafiya.
Eh, shi sa aka sauko muku da kidnappers?
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ok, to ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin.
To, an haihe ni a wata unguwa da aka ce ma Colony a garin Talatan Mafara, jihar Zamfara. Na yi firamare na a Barmo Model Primary School a nan Colony. Sannan na yi secondary school ɗina a Agwarage Secondary School.
Agwarage.
Agwarage Secondary School. Sunan masarautar garinmu kenan. Eh, sannan na yi samu kammala diploma na ɓangaren electrical engineering a Abdu Gusau Polytechnic, insha Allah.
Na gode. Masha Allah. To, duk da dai dama already mun san ku kaman a ce acting ko comedy gado ne.
Gaskiya ne.
Inda mahaifinka yana yi. So amma a cikin gidanku kai ne babba ko kai ne ƙarami ko na tsakiya?
Ba ni ne babba ba kuma ba ni ne ƙarami ba.
Tsaka-tsaki ne kai.
Babanmu ya haihi ɗiya mu 13, kuma cikinsu ni ne na tara, amma ga mahaifiyata ni ne auta.
Na gode.
Kuma ni na ɗauko gadon shi, kasancewar mahaifiyata ta rasu tun ina ƙarami sosai. Hasali ma ina iya ce ma ni ban taɓa ganin mahaifiyata ba ko ga hoto.
Ko ga hoto.
Ko ga hoto, wani bai taɓa gwada min hoton mahaifiyata.
To bata taɓa hoto ba ne ko kuma ba a so a gwada ma?
Wallahi to ban sani ba. Amma dai abin da na sani shine ban taɓa gani ba. To wannan kusanci na tausayi da ya kai min shi yasa ni shiga jiki na hiye da kowa. Har ya kasance Yawwa, ya kasance Yawwa, sosai, ɗabi'u da sauran abubuwa da komi irin nashi na kai, wanda hakan shi ya bani ƙwarin gwiwa har na tsinci kaina matakin da nake kai yanzu.
Ya fi ƙaunarka. Ya fi dai shaƙuwa, ka fi shaƙuwa da shi. Na gane. So amma kai gaba a cikinsu kai kaɗai ne kake irin acting irin nashi?
Ni kaɗai, ni ne gaskiya.
Kai kaɗai ne, Kowanne ya yi part part shi.
Akwai manoma, akwai engineers, akwai 'yan kasuwa.
Na gane.
Kowa da abun da ya ɗauka, ni ne na ɗauki gadon mahaifi.
Na gane. So bayan ka fara, sai da ya rasu ka fara acting ko kuma kafin ya rasu kana yi?
A tun kahin ya rasu. Hasali ma in ce ma tun ina ƙarami, ban wuce shekara 4 zuwa 3 da watanni.
Ake saka a fina-finai.
Na yi wani fim na shi mahaifina da aka ce ma Shari'a. Lokacin da an ka ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara sama ga shekara 20 da wani abu yanzu.
Na gane. Ka ce ka ma kai tun kana yaro ma jarumi ne kai.
Gaskiya an daɗe.
An daɗe An daɗe ana ƙoƙari.
Muna dai koyo.
Ai duk wanda ya gada, ai ɗan na gada aka ce ya fi ɗan na koya.
Gaskiya ne.
So akwai irin ƙalubale da ka samu da familin ka bayan ka ci gaba da acting ko kuma dai kawai lahiya lau?
To, ƙalubale na issue na family ban fuskance shi ba gaskiya. Do da sun riga sun san menene abun kuma sun san irin tarbiyyar da ni samu da sauransu. But ƙalubalen da an ka samu bai wuci lokacin da an ka shigo duniya an ka ce yin harkar za a yi ba. Ka san ba za a rasa ƙalubale kala-kala na rayuwa da aka fuskanta ba.
Haka ne Gaskiya. Me kai ambition ɗinka? Kana so ka zama kamar shi ko kuma ma ka wuce shi?
Eh to, Ambition ɗina shine abin da zamani ka tahiya da shi wanda bai saba ma shari'a da addini da al'ada ta ba.
Haka ne.
Ina iyaka ƙoƙari na don ganin na maye gurbi.
Gaskiya ne.
Eh, wannan.
Yanzu a cikin irin acting ɗin da marigayi Boloko yayi, akwai wanda zaka iya kwaikwayon min kai min irin shi? Irin
Eh, akwai.
To ɗan yi min.
Eh, kai. Eh, nice kai da talle. Wai halan motar gabata da jiniya. To Allah ni ma kai min jiniya. Tsaya, tsaya, tsaya. Salamu alaikum, mai shayi. Akwai kwai? Nawa yake? ₦10. To fasa guda. Karkaɗe, karkaɗe. Ha, mallam, ni kaka kallo na. Kwai zan ci in sha sha'ani na. Yawwa, ka karkaɗe. To samu kohi ka tattarwa nan, ka tattarwa nan, ka tattarwa nan, ka tattarwa gida tara, sai ka zuba min na naira guda.
Shi a kwan.
Aw.
Za ka daku kuwa? A fasa kwan.
Eh.
Amma A kaɗe shi.
A kaɗe shi. A zuba na, a zuba na, a zuba na, a zuba mai na naira.
Na naira
Ya na naira guda ya kasu.
Gaskiya dole mai shayin ne. Sai dai na taɓa ganin
Sosai.
bidiyon. Akwai kuma wani acting da ya taɓa yi a baran manta ba. Ya je kamar zai tafiya ne, sai aka tambaye shi wanne garin zai je. Sai ya ga ya take da suna tsige take ko wannan katin.
Wata hajiya wadda ya ce shi ma inda ta yi canza.
Ya canza.
Boloƙo a Kano ke.
Eh, Boloko a Kano.
Eh, ita ba kana ce ta tafi Sokoto. To zai shiga mota, already ba Kano yayi. Amma ganin za ta tafi a Kano, sai ya ce duk inda ta yi a kai shi can.
Da ce
An kawo shi Kano kuma bai san kowa ba, gashi dare yayi.
Boloko a Kano.
Eh.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
Bayan marigayi ya rasu, kuma da yake ka san kamar a ce akwai marigayi Rabilu Musa Ibro, akwai Kulu, akwai Boloko, duka su ne irin waɗanda suke comedian a fim a da. So ya kake mu'amala da familin su raguwa?
To gaskiya gwargwado alhamdulillah akwai kyakkyawar fahimta sosai mai ƙarhin gaske tsakanina da ɗan uwana, don ba aboki zancewa ba, Hannafi yanzu ya wuce aboki gare ni, ya kai ɗan uwa. Akwai kyakkyawan mu'amala sosai tsakanina da Hannafi, wanda gwargwado ina iya ce ma ko su lokacin da suna raye ba su yi irin zumuncin da muka yi.
Anya kuwa?
Gaskiya kamar haka nan ne.
Anya kuwa?
To akwai zumunci mai ƙarfi ne.
Eh, a dai zumunci mai ƙarfi, amma kar ka ce ba su yi irin zumuncin nan ba.
To.
Mutumin da yana Sokoto, wannan yana Kano, za a haɗu wata ran sai a yi wata ma ana zaune wuri ɗaya.
To Ko mu ai mukan haɗu kuma mu daɗe. Asali kuma duk kusancin mu da mutum bai isa ya ji tsakanin mu.
Haka ne.
Eh.
Yaushe za ka yi aure? Ko kana da aure?
Ni ba aure ba, ko budurwa ba.
To ya aka yi?
To yanzu dai ni kuɗi da ɗaukaka ne ka biɗa. Kaga kuma ba a haɗa gudu da susar ƙafa.
Ana haɗa mana.
Ai ba zai yi.
Ai wata ran sai ka yi susar sai kai gudun.
Eh, to kaga ba za su haɗu lokaci guda ba.
Eh to, amma aure za ka iya aure kuma ka ci gaba da neman kuɗin da ɗaukakar.
Amma
Ka san mutane nawa ne suke da auren kuma suke da ɗaukakar?
Eh.
Wani ma sai da ya yi auren ma ya samu ɗaukakar.
Duk ban ka ci hanzarin ka ba. Amma dai in kuɗin sun ka fara zama shine na mallaki hankali na ke.
Yanzu baka mallaki hankali.
Ai babu hankali ga wanda bai da kuɗi.
Duk wanda ba shi da kuɗi ba shi da hankali.
Gaskiya. To ni dai ban ce, amma dai gaskiya ban tunanin akwai hankali ga mara kuɗi.
Duk wanda ba shi da kuɗi ba shi da hankali.
To Rashin kuɗi wa shi ka sa ƙanin kai kire kai aiki ka.
Haka ne.
To ka gani, ai in samu kuɗin tukunna, dan ita matar sai ta taho daga baya.
To sai tambaya na gaba. Yanzu misali zan ma tambaya akan garinku da Sokoto. Ai kaga duk ɗaya ne.
Gaskiya.
To wai da Zamfara da Sokoto, wanne ne suka fi asali kuma wanne ne suka fi jin daɗin rayuwa?
To ka tambaye ni tambaya wadda duk yadda ban so dole sai na sa son kai ciki.
To.
Eh, ni a gani na idan ka cire Saudiya, Makka, inda ɗakin Ka'aba yake, babu wani gari sama da Talatan Mafara.
Ina ne Talatan Mafara?
Garinmu kenan.
Local government ne ko kuma?
Local government ta mai zaman kanta wadda ban tunanin ma akwai irin ta duk Najeriya.
Na gode.
Ai ka san ko faɗi kai ne ya kawani shi.
Eh, haka ne.
Yawwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25, insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna'i yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan mantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai Tafida Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da reshe a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
To garinmu wani gari ne mai asali, mai tarihi.
To ai ba garin da ba shi da asali.
Eh, amma dai ban tunanin akwai mai asali irin namu.
Wanne irin asali?
To mu mun tashi wasu mutane ne
Snow ce take zubowa a garin?
A kawai dai da wuya. Da wuya. Idan ka ga ɗan iska cikin Talatan Mafara, to ya shigo.
Ok, ba ɗan iska a Talatan Mafara.
Gaskiya ba ɗan iska Talata.
Na gode.
Sai ka yi kwana 5, 6 baka ga mai shan sigari ba, sai dai in irin sun biyo hanya haka da sauransu ba za a rasa. Amma mu garin kowa
Ba irin gidan gala ko club ko wani abu?
Ai in ka tayi yanzu ka tambayi yaro ɗan Mahara walina, mu cire magana wasa, mi a gidan gala. In dai bai hita waje ba, bai san gidan gala. Saboda na gaya ma muna da shari'ar musulunci sama ga shekara 25. Waɗannan abubuwa duk ba a yi su. Duk ba mu yi.
Yanzu dai ka fi fifita garinku akan Sokoto.
A ina son Sokoto. Saboda Sokoto ta yi min riga, ta yi min wando, ta yi min gata.
Haka
Amma dai shi garinmu garinmu.
Haka ne.
Eh, amma dai Sokoto ba ta da makusa gare ni.
Haka ne.
Kasancewa can nike yanzu zaune ma ko yanzu haka.
To yanzu a state ɗin Najeriya gaba ɗaya, in aka ce za a baka gida, wanne garin ka fi so?
To ka dai ga shi garinmu ana ta'addanci. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Eh, shi garinmu ana ta'addanci. Amma da za a jaye ta'addancin, na fi son garinmu da ko'ina.
To bayan shi fa, yanzu tunda ana ta'addanci, in za a ba
Sai Sokoto.
Sokoto.
Garin sarkin musulmi ba. Eh, ina son Sokoto.
Gaskiya ne. Bayan shi fa?
Bayan shi, to sai in ce ma Kano.
Sai ka ce min ne ma.
Eh,
To ai gani nake duk mai kuɗin da ba shi da gida a Kano, Abuja, Lagos ai ba mai kuɗi ba.
Kuma ma dai akwai rashin rabo a haihin mutum ya girma, ya tsufa, ya mutu bai zo Kano ba.
Gaskiya dai shi Kano zuwan Allah ne, kiran Allah ne.
Gaskiya Kano kiran Allah ne.
Yauwa, kamar yadda Allah ya kira ka.
Ina son gida Kano.
Ka zo Kano.
Ya an kiran ya hiso miliyan.
A kayi aikin haji, kayi ɗawafi. Kayi ɗawafi.
Wannan gaskiya ne.
Wane shawara za ka ba wa yara matasa, musamman masu sha'awar, tunda ku comedy gadon ku ne?
Gaskiya ne.
So wane shawara za ka ba wanda suke so su ma su gina, kamar yadda kaga mahaifinku ya riga ya gina kanshi har ya samu wani ɗa, kuma an ce kyan ɗa ya gaji uban shi. So kaga shi maybe kakan shi bai ba.
Gaskiya.
Shi yayi. So kuma kai ma yanzu zaka maybe zaka iya yi ma, maybe da kai ta ƙare wani bai ɗauka ba, zai kuma iya yi wani ya gaje ka. So kaga duka abun kirkira ne, tunda ba da mutum ba da shi ake haifan ka ba, ake haifan mutum ba.
Gaskiya ne.
So wani shawara zaka ba yara?
Matasa masu tasowa. To ni kirana gare su shine kawai su kyautata niyyarsu.
Haka ne.
Domin ita wagga sabga kamar kwalba ce. Idan aka ce harka ta entertainment, kamar kwalba ce wadda empty. In ka ga dama ka zuba ruwan Zamzam ciki, in ka ga dama kuma ka zuba giya ciki. Abinda dai duk ka shuka ciki, to shi za ka girbewa.
Gaskiya ne.
Ya abinda ni sani shine ka sani da lokacin da ka zama wani, Ana kallon ka mutane da yawa. To ka zama mentor na wasu.
Haka ne.
Misali, in ce ma allon kwaikwayo.
Haka ne.
Wani duk abun da ka yi ya ɗauka mai kyau ne.
Haka ne.
To shi yasa in ya kasance kana aikata mai kyau ɗin kowanne irin lokaci, to za ka babbaya mai kyau, kuma za ka ga ka kahu, Allah ya shiga cikin lamarinka, ka ɗaukaka kuma ka amfana, saboda ita ɗaukaka kala biyu ce. Za ka ga wani ya yi suna, ko ₦10,000 ba ta yi shi suna ba, amma kuma bai da ko sisi.
Akwai wanda zai kai kuɗi ban suna.
Ai akwai su kai.
Ko yaro ka ba kuɗi zai murmushi.
Akwai wa ɗaukaka tana sa mutum ya yi suna wuce tunaninka.
Haka ne.
Yawwa, to kawai ni dai shawarar da zan ba su shine su kyautata niyyar su, su zama jekadu na gari. Saboda Jekada.
Me jekadu?
Duk sadda ka zama wani, ana iya kallon ka, a yi comment, a yi mi, a yi mi, to ka zama jekada na Allah.
Haka ne.
To su zama jekadu na gari, su kyautata ɗabi'unsu da yadda suka rayuwarsu.
To, na gode. Mun gode. Sannan ana ɗan ba da wani abu. Za ka bayar?
Kamar me kenan?
Ɗan kuɗi da wasu.
Kuɗi da wasu abubuwa. Iya kuɗi koko da wasu abubuwa?
Har da 'yan abubuwa.
To zan baka dog guda shida.
Me dog? Kare?
Na mining ba. To.